أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون؟ إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا. ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا، ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا. وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا. وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا. ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا. ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا. فلا تطع الكافرين والمنافقين، فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا. وهو الذي مرج البحرين، هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج، وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله، أرسله الله تعالى بدين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخوة الإيمان. Muna miƙa godiyarmu da farin cikinmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddare mu da shigowa yadda ana gudanar da aiki cikin wannan masallaci na Usman bin Fodio da ke unguwar Sunusi a yau Talata 14 ga watan Jumada Akhira. Na?
14.
14 ga watan Rajab, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 14 ga watan 1 a miladiya ta Annabi Isa 2025. Allah cikin ikonsa ya ba malam dama ya halarta wannan masallaci, duk da ba shi ne karo na farko ba na biyu ba, malam muna tare da shi ko da yaushe don gabatar da muhadara. Muna roƙon Allah ya sanya wannan karatu da malam zai mana ya amfanar da mu da dukkan waɗanda za su saurari karatun nan a faɗin duniya duk inda suke, kuma ya amfanar da malam, kuma ya sanya shi a cikin mizanin kyawawan ayyukanmu. Muna roƙon jama'a don Allah a ba da haɗin kai duk inda 'yan agaji suka yi magana a gyara, a gyara ɗin. Kuma masu ababen hawa, kamar yadda muka saba, in an fara karatu ba wanda zai fita har sai an kammala karatu insha Allah. Kuma ga wurin zama can akwai fili. A Dr. Oshe Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi shine wanda zai gabatar da muhadara. Maudu'in da malam zai yi karatu a kai shine halin da al'umma ta tsinci kanta a ciki, musamman al'ummar musulmi a wannan ƙarshen Allah. A kuma tare da shi akwai malami da yake ishara ma waɗanda ba sa jin magana, ma'ana kurame. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya maku sakayya da mafificin alkhairi. A cikin wannan zama, a chairman na kwamitin masallaci Alhaji Abdulsalam Hashim Aliyu ga shi nan a zaune. A tare da shi akwai Malam Abubakar Goron Namaye, shi ma yana zaune. Akwai kuma bakon Alhaji Yakubu Mai Gol, shi ma ga shi nan a zaune. Malamai ga su nan a zaune, na tsaya faɗin sunansu za mu ja lokaci. So da haka muna roƙon Allah ya sa na waɗanda suke cikin mota su shigo, akwai wuri a cikin masallaci. Malam zai shiga karatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu dama da sararin haɗuwa a wannan masallaci mai albarka mai ɗimbin tarihi, masallacin Usman bin Fodio a wannan anguwar Sanusi, yau 14 ga watan Rajab shekara 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanda ranar da ya daidai da 14 ga watan ɗaya. To bayan godiya ga Allah kuma muna godiya ga bayan Allah da suka shirya wannan haɗuwa tsakaninmu domin mu yi ma juna wasiya, kamar yadda Allah ya mana umarni ya ce wata waso bil haqqi wata waso bis sabr, yi wa juna wasiya da gaskiya kuma da hankuri. Wannan masallaci ya kamata ya zama jami'a, kuma insha Allah muna fata yana nan hanyar zama jami'a wanda yake za a fitar da malamai da alƙalai da masu wa'azi da za su haskaka wannan addini, addinin musulunci a wannan ƙasa, kamar yadda Sheikh Usman bin Ɗanfodiyo, Allah da rahmashi ya ba shi ikon jaddada addini a wannan ƙasa. Muna roƙon Allah, muna fata wannan masallaci ya zama cibiya na ƙara yaɗa wannan da'awa da aka yi, a sake dawowa a jaddada wannan addini a wannan ƙasa biiznillah. An ce muhadara za ta yi magana akan halin da musulmai suka shiga ciki a wannan zamani. Ina ji wannan maudu'i bai buƙatar muhadara, domin an ce jiki me? Jiki magayi, kowa ya sani.
Haka ne malam. Haka yake.
Abinda kawai ina ji muhadara za ta amfanar shine mu duba addinin musulunci, ta yaya Ubangiji ke halaka al'ummomi, ta wace hanya. Shin mu gane mun halin da muke ciki, muna cikin hushin Ubangiji, hanyar halaka? In kuma muna kan hanyar halakan ne, me za mu yi? Me za mu yi mu iya juya akalan wannan halin da muke ciki zuwa abin da zai yarda da Ubangiji kuma ya ɗauke muna wata musiba, kamar yadda Allah ya maƙaumu Yunus?
Saboda haka duk kowa ya san abin da halin musulmai ke ciki. Wannan shekara mun ga koko shekarar da ta wuce miladiya, watan Oktoba 7, tun daga lokacin har yanzu mun ga yanda Bani Isra'il ta yi barna a ƙasan Gaza na kashe mutane da rusa gidaje da masallatai, har da masallatai. Duka ɓarnar da ake yi wanda yake ba dokar Allah ma ba, a dokar ɗan adam da tsakanin shi ɗan adam da suke kira insaniya, an keta wannan doka. Amma musulmi gaba ɗayansu sun kasa taɓuka wani abun ganin da za su kare 'yan uwansu ƙarƙashin wannan zaluncin da wa'yansu kafirai ke cewa zalunci ya kai zalunci, sai mun kai kotu. To mun hali musulmai suka shiga? Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, duk musulman da suka kai 12,000 la yughlabuna an qilla, ba za a rinjaye su ba dan wai ba su da yawa. 12,000. To mu musulmai ana maganan biliyan 1 da wani abu. Sannan kuma fiye da rabin dukiyar duniya tana hannunmu, domin arzikin duniya yanzu mai ne, fiye da rabi yana hannunmu. Ga yawa, ga dukiyar duniya, ga komai. To amma me hana mu motsi? Mun ga ana cin zarafin 'yan uwanmu musulmi, ba wani abu ba ne. Saƙo da ake yi wa Ubangiji. Mu gani a Suratul An'am da Allah yake cewa, alam yarau kam ahlakna min qablihim min qarnin.
ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
Wannan aya Suratul An'am an saukar da ita ne ana gargaɗi ga mutanen Quraysh lokacin da suke kafurai. Allah ke cewa alam yarau, shin su kafuran Makka koko kafurai koko mutane da suke bijirewa umarnin Allah, shin ba su gani kam ahlakna min qablihim min qarnin? Kam yani nawa, wato ma'ana da yawa. Ba sa gani da yawa daga cikin karnuka wanda makannahum fil ard, mun tabbatar da su a duniya. Malam numakkin lakum, wanda yake ba mu ba ku irin wannan tamkini da tabbatuwa ba kaman su. Wa arsalna alaihim as-sama, muka sauko musu da ruwa daga sama midraran, gashi yana kwarara. Waja'alna al-anhara tajri min tahtihim, kuma muka ba su ƙoramai ga sunan suna gudana ƙarƙashin su. Shin ba kwa ganin mutane wanda Allah ya tabbatar da su, ya ba su arziki duniya da lahira yanda bai ba ku ba, amma sai Allah ya ce fa ahlaknahum bi dhunubihim, sai na halaka su da zunubinsu. So duk yawanku, duk ƙarfinku, duk inda Allah ya makana muku, duk sarakunanku, duk komai naku, in dai kuna zunubi, to tabbas Allah zai halaka ku.
Wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin, bayan su wani karni ko na daban muka halaka su, muka zo da bayan su. In yasha yuzhibukum wa yastakhlif min ba'dikum ma yasha kama ansha'akum min dhurriyyati qaumin akharin. Allah zai shafe mu gaba ɗaya, zo da wasu su yi. So in kai ba wai kai ne don wani ba, ba kai don Allah ba ne, kai ne don kanka. In Allah na so sai tafiyar da mu. Nawa ya tafiyar? Kam Allah ya halaka. Saboda haka ba abin da zai iya fassara irin wannan mutum biliyon 1.5 da dukiyar duniyan nan kakaf a hannunsu rabi. Sannan kuma in ka ɗauko magharibul ard wa mashariqiha, duka ƙasarku, duk wata ni'ima Allah ya baku, amma na kashe 'yan uwanku a gabanku, kuna jin ciwo, dukan kowa na jin ciwo, amma kuma ba ku iya motsi. Zunubi ne, zunubi. Kuma kowa da nashi zunubin, sai dai an ce zunubi tudu ne, ka hau naka ka gane me na wani. Duk muna cikin zunubi dukanmu. Tunda mun gane zunubi ne, ko in mun yadda zunubi ne, to mun samu magani, domin Allah gafurur rahim. Sai mu tuba ko mu dawo mu yi me, mu gyara, mu yi abin da ya dace, tunda mun gane haka ne. Allah ya gaya mana yanda ya muna fir'auna, kadabi ali fir'auna wallazina min qabl
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب.
kazzabu bi ayatina. Haka Ali Imran Allah ya gaya mana kadabi ali fir'aun, da'ab ka sunnati ali fir'aun, ka fi'ili ali Imran, ka amali ali Imran, kaman yanda mutanen fir'auna suka yi, me suka yi, wallazina min qablihim, da wanda suke kafin fir'auna, kazzabu bi ayatina, sun karyata da ayoyinmu. Yau in kana bin Qur'ani ɗaya da ɗaya da ɗaya, kowa zaka ga inda ya karyatu da ayoyin Allah kanshi. Ga aya ta ce kaza, mu ki yadda, mu ki yi. Fa akhadhahum Allah bi dhunubihim, sai Allah ya kama su da zunubin su, domin ayoyin Allah umurni ne, ki in ka ki zunubi, hannu kai zunubi. Ashe Allah na kama mutane da zunubin su, wallahu shadidul iqab, kuma Allah mai tsananin iqaba ne. Saboda haka Qur'ani cike yake. Fa akhadhahum Allah bi dhunubihim. Allah ya faɗi, ya aika a manzanni a ƙaryata su, mutane su ci gaba da abin da suke yi, Allah ya halaka su, kuma Allah zo da wayansu. Haka nan Qur'ani yana cike da ayoyi duk inda ka bi, gashi nan. Saboda haka tambayar da za mu yi, ma hiya zunubi hadhihi al-umma? Me zunubin al'umman nan? Me zunubin al'umman nan? Zunubin mu na farko al-isyan, sabo. Wa huwa al-ityan bima nuhu anhu wa adam al-imtithal bima umiru bihi. In an ce kada mu yi abu, shine za mu yi. In an ce ku yi abu kuma ku ƙi, ko mu ƙi, ban sa da ni. Allah ya ce muna hashir wa ma atakum rasul.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Wattaqullah. Allah yake cewa ma atakum rasul fakhudhu, duk abin da manzo Allah ya zo muku da shi ku riƙe shi, ku ɗauke shi, ku yi aiki da shi. Wa ma nahakum anhu, abin da ya hana shi, yana ku daga gare shi, fantahu, ku hanu. Sai ya kare ce inna Allah shadidul iqab. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah game da umarnin manzon Allah da hanin shi. Ku ji tsoron Allah kuma me ku sani Allah, inna Allah shadidul iqab, Allah mai tsananin uquba ne fa game da abin da aka ce a yi da kuma abin da aka ce a hana. Saboda ka matsalar mu isyan ne, isyan muna sabo. Na farkon saƙonmu wanda yake zahiri kowa ya sani, Allah ya ce wa ati'ullah wa ati'ur rasula wa la tanaza'u.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا واصبروا إن الله مع الصابرين.
وأطيعوا الله ورسوله. Saƙonmu na farko wanda kowa ya sani kuma kowa yana da wannan laifi, kowa, shi na tafarruq, rabuwa. Mun rarrabu. Me Allah ce? Wa atiyu Allah wa rasulahu, ku yi wa Allah na manzon shi da'a, wala tanaza'u, kada ku yi jayayya, wa tafshalu. In kun yi jayayya kuma fa inna fa sababiyya, in kun yi jayayya za ta kai ku ga fashal. Fashal shine ku samu rashin sa'a ko ku samu rashin cin nasara. Wa tazhaba rihukum, ƙarfin ku duka ya tafi. To mu nan yanzu muna jayayya, musulmi na cikin jayayya. Su malamai ma da ake cewa warathatul anbiya, malamai da ake cewa su ne magadan annabawa, jayayyan da ke tsakaninsu, ka ku yi tsammani Najeriya ne kaɗai fa. In kuna bin ƙasashen Larabawa, abin da yake faruwa jayayya tsakanin malamai. Kamar dai ba Kur'ani ɗaya ba ne, kan ma ba sunna ɗaya ba ce, kamar lugha Arabiya kanta ma ba ɗaya ba ce. Jayayya, kowa ya fisgina shi, kullum hizbin bima ladayhim farihun. Kowa ya fisgi wani ɓangare yana sukan ɗan uwan shi. Sannan kuma bayan jayayya ɗin nan ga fashal, kuma ƙarfinmu ya tafi, duk yawan mu mu da ƙarfi don jayayya ne da muke yi, amma da maganan mu ɗaya. Sannan wani abu da muke magana, ba muna cewa wai lalle 100% sai mun zama kaman yanda lokacin manzon Allah alaihi salatu wassalam ya bar mu ba, ba zai yi wa. Domin za mu zo hadith Huzaifa ƙarshen muhadara in lokaci ya kai mu karanta hadith Huzaifa. Musulunci ba zai taɓa har abada ya dawo daidai kamar ayyamin nubuwa ba. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba a lokacin shi, daga baya ba yiwuwa a ce duka sai ka yi. Sai da mun ake so ku yi iyakan wanda za ku iya. Sannan kuma Allah kullum yana ba ku misali da kafirai, wallazina kafaru ba'duhum awliya'a ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun. Ku yi koyi da kafirai. Kafirai fa Faransa French suke yi, Sweden Swedish suke yi, German Almaniya, ga sunan yaransu ma daban, yaransu daban-daban. Amma suka gane in ba su haɗa kansu suka yi European Union, America ita ma da wani union ne na Turawan, domin su waye America? Ai mutanen Faransa ne suka je America, mutanen Portugal suka je America, mutanen Spain, mutanen Ingila, su ɗin nan da suka yi Europe, su suka tashi suka hijira suka je America, suka kashe Red Indian, suka ƙwace ƙasa, suka yi United States, suka haɗu kuma cewa ba ƙarfi a wargaje, dole sai an haɗu. Yanzu Trump ma yana magana, Canada me kike ke daban, ki zo mu haɗe mu ƙara me ƙarfi. Kuma gaske shi, yaransu daban, amma suka ga lalura dole sai mun haɗe, ko da kowa siyasar shi ta zama daban, a haɗe iktisadiyyan wurin tattalin arzikin ƙasa, a haɗe askariyan tahaluf askari, North Atlantic Treaty, thaqafiyan minka taimakawa juna, sannan kuma istitan, ɗan Germany zai iya zuwa Faransa kawai ya gina gida ya kamfani ba komai. To ku In ba ku san wa atasimu bi hablillahi jami'an yana nufin a haɗe, in ba ku sani ba, to alal aqal akwai wata aya ta ce illa taf'aluhu takun fitnatun fil ard. Tunda kun ga turawa suna union, kuma ku yi me? Ku union mana irin nasu, ku ɗauko nasu, domin kuna jin kunyan Kur'ani ko? Eh, mun ji kuna jin kunyan Kur'ani ko ku bi sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku ɗauko na turawa ma mana, tunda Allah ya ce ayi koyi da su. Me economic bloc? Man da ke ƙasan Khalij, man da ke ƙasan Iraq, man da ke ƙasan Iran, wannan man ya yi sai jiya duniyan nan. Ta misa ba za a haɗu ba? Tafarruq, tanazu, firaq, shi Ahzab, mun rarrabu. Saboda haka shi yasa ƙarfinmu wata zabari hukum ƙarfinmu ya tafi. Sannan kuma arnan suke amfani da dukiyar nan, sai ƙara ƙarfi suke da dukiya. Saboda haka ba dole ba ne wai in ma za a yi haɗuwan a wayannan majalat na maganan tattalin arzikin ƙasa, ba dole ba ne wai wani sai ya bi aƙidar kala. Ka bar mutane kowa inda Allah ya bashi. Domin wani wuri sai Allah ce thumma ilayya marji'ukum fa ahkumu bainakum fima kuntum fihi. Wani shari'ar ba duniya ake yin ta ba, ina ake yin ta? A lahira. Saboda haka kakka jawo shari'ar lahira ka ce sai an yi ta a duniya. In kama mutum wa'azi ya ƙi bi shi kenan, ka bar shi haka, ba sai ka mai hukunci a duniya ba. To kun ga nan gaba ɗaya mun rushe. Ɗan haɗuwa da muka yi aka ce ECOWAS, kun san ECOWAS, West Africa menene? Waye san ma'anar ECOWAS? Cututtuka da yawa za su kama shi, ciwon hanta, ya sha ya bugu, ya shiga mota ya haɗari, ko giya ta kwaci, bai iya ma sai ma iyalin shi abinci, shi kan shi bai iya cin abinci don ya giya ta abun nan, shi kan shi bai da abin da zai ce gina jikin shi. Duk ba cutar shi take yi ba. Yau in kafiri da bai imani da addinin mu ba, kuma wurin shi giya halal ce, kuma sai ya ce ba zai sha giya ba, shin rashin shan shi giyan nan zai amfane shi ko ba zai amfane shi ba? Eh, zai amfane shi ko? To saboda haka duk abin da aka yi in ya dace da shari'a Allah, ko ba mun yi ta don shari'a Allah ba ne, za mu samu amfanin hikimar yin. Za mu samu amfanin me? Hikiman yin. To ya muna nan a gabanmu muna ɗan ma samu a ƙoƙarin West Africa a haɗu domin tattali ya yi ƙarfi a gabanmu, kuma a gabanmu ana wargajewa. A maslahar wa? A maslahar wa za mu wargaje? Ba ma West Africa ba, Afirka ya kamata mu haɗe. Domin yanzu Afirka Chinese sun gane ana tsoro in abubuwa sun ci gaba za su zo masu ƙwace Afirka, ko kuma dinga biyan su haraji. Yanzu haka muna biyan su haraji a Najeriya. Wannan jirgin sama, jirgin ƙasa nan da kake hawa daga Kaduna zuwa wa yake samun harajin? Chinese. Alhali za mu iya gina shi. To abinda dai nake ƙoƙarin nuna muku, rabu wannan shi ya kawo muna wannan, kuma wannan rarrabuwa sabon Allah ne. Ba wai kawai sai kana shan giya kana zina shine wai kana saba ma Allah ba. Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi me wala me tafarraqu, sai ku kuma kuka itisam kuma kuka rarrabu, kun saba ma Allah ko ku saba ba?
Jami'a.
To ba sai kun sha giya ba ai.
Kuna cikin sabo. To da wannan saƙon ma Allah zai iya azabta al'umma, kuma shine yake azabta mu yanzu, shi yasa ba mu da ƙarfi. Kara zube, kara zube. Musulmi a ƙasar nan ma aswa, kara zube muke. Duka abin da zai riƙe al'umma baya hannunmu, ko menene. Mu muna bi ne, ana shawara ba tare da mu ba, ana yanke hukunce-hukunce ba tare da mu ba, ba a ma buƙatar ra'ayinmu. Saboda haka ya za yi Allah zai bin mu in ba mu dawo ba mu haɗa kanmu. Kamar yadda na ce, haɗa kai ba lalle ba dole dole ba ne. In za mu iya zama aƙida ɗaya, gari ɗaya, komai ɗaya, alhamdulillahi shine ni'ima, muna son shi. To in ba za ku iya ba, ku yi mafi karanci mana. In ba za ka iya alwala ba, aka ce ka yi me? To ko taimaman mana mu yi. Ko taimama mu yi, mu haɗa kanmu, mu taimaka wa junanmu. Cikin saƙon Allah da muke yi, alfasad alkhuluqi wal mali, fasadi da ake na halaye da kuma dukiya. Malik ya rawaito a cikin Muwatta hadis tabligan an Abdullah bin Abbas, ya lissafa abubuwa guda biyar. Abdullah bin Abbas, irin wannan hadith in ka ji abu aka ce mawquf ala sahabi, kuma yana maganan ghaibu ko yana maganan fadlul ajr, to lahu hukmul marfu', domin sahabi bai da shishigi, bai ƙarya. In ka ji haka, fa hukmuhu hukmu al marfu, ya ji shi ne daga manzo, amma shi wurin faɗa ba sai ya ce ya ji da manzo ba, don kowa ya san shi sahabin waye. Ya ce ma zahara al-ghulul fi qaumin qat illa ulqiya fi qulubihim ar-ru'b. Duk lokacin da gulul, gulul shine kayan dukiyar jama'a kafin araba, mutane na ɗiba suna sata. Duk lokacin da ya bayyana mutane na ɗiban kuɗin jama'a kafin araba, in ya bayyana a mutane, ulqiya fi qulubihim ar-ru'b, Allah zai sa tsoro a zukatansu. Za ta zama ta da laka, al'umma ba ta da ƙarfi, ba ta da laka. Yanzu ji 'yan bandits 'yan kaɗan daga daji su shigo gari su ɗauki wanda za su ɗauki su tafi. Kun san me yasa? Don al'umma ba ta da me? Ba ta da laka. Su shigo su yi ɓarna su tafi, duk kowa gashi nan. Me yasa? Gulul, satan dukiya da ake yi. Wala fasha zina, haka nan zina ba za ta yi watsu ba ta wanzu fi qaumin qat, a cikin mutane, illa kathura fihim al-maut, mutuwa za ta yawa in zina ta yawa. Can wane ya mutu, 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 domin zina ta yawa. Kun ga shari'a, za mu iya gode Allah da Allah ya ƙara karkaɗo mana shari'a musulunci. Shi yasa ni kullum majalis da nake ina gode wa Allah da aka yi shari'a. Don na tuna muna tashi mu gidanmu kusa da Abakwa da Anguwar Shanu da wannan. Na tuna da daddare wani lokaci irin ƙarfe 1, 2 ɗin nan, muna ƙananan yara, za ka dinga jin kalangu, za ka dinga jin kiɗi, menene menene. In 'yan kalangu suna yi a cikin anguwanni, ba batsa suke yi ba ko? Shin da wayannan angowin nan namu ba gidan karuwai? Akwai anguwar da ba gidan karuwai? Amma da shari'a ta zo, mai ta yi? Kun ga wa'azin malamai ba zai iya hana karuwai karuwanci, masu kalangu kalangunsu ba, sai doka ko? Amma da shari'a ta zo, ɗan siyasa ɗaya tak, gwamna ɗaya tak, an yi wani wuri ma aka ce mishi da ya ce sai ya yi shari'a a Zamfara, aka ce Najeriya kwai ce a hannunka, in kai wasa ta ya sake to za ta me? Za ta fashe. Yadda ya daure ya yi, Niger State ta ɗauka, Kano ya ɗauka, Sokoto, ina sai gashi wutar shari'a ta bi ƙasan arewa gaba ɗaya, ta zama yanzu gidan karuwai sai dai a yi shame.
A ɓoye.
To ba ƙaramin ni'ima ba ne. Siyasa ta fi me?
Sallah muhimmanci.
Sallah muhimmanci.
Allah ji kan malam.
Ba ƙaramin ni'ima ba ne malam. An wanke gidan karuwan nan. Giya kuma fa. Yanzu mota ta ɗauko giya sai dai ta yi shi ta ɓoye kamar ta ɗauko siminti ko? Ba ƙaramin ni'ima ba ne shari'an nan ta zo mana da shi. To in mutane suka ci gaba da zina, cututtuka, mutuwa za ta yi yawa gari. Na uku ya ce wala naqasa qaumun almikyal wal mizan illa qati'a anhum rizq. Yan kasuwa matukan ba sa cika awo da sikeli sai Allah ya yanke musu arziki. Shine economy zai lalace. Tun daga kasuwa yake fitowa. Economy daga kasuwa yake fitowa. Wancan azumin nan da ya wuce, wata mata ta zo mu gero ne, buhun gero ta je ta sayo gero, sai ta ga abun nan yayi a ciki, ƙaiƙayi ko rabin shi duk ƙaiƙayi ne. Wannan azumin da ya wuce fa, wani cuta ba da yaudara ba yi. To matuƙa al'umma suna irin wannan, ba sa cika awo da sikeli, to Allah zai kawo musiba na tattalin arziki. Wala hakama qaumin bighairi alhaq illa fasha fihim ad-dam. Mutane ba sa yin shari'a, zubar da jini zai yawa. Wala khatara qaumin bil ahad, kuma mutane ba sa warware alkawali illa sullita alaihim al'adu, sai maƙiyansu Allah ya dora shi akan su. To duk wannan laifukan musulmai in ka duba ma dunkule muna yin su. To ta yaya muke neman izza? Ta yaya ba muke amincewa daga Allah ba zai azabta mu ba? Me bambancin mu da sauran mutane? Shin dukiyar mutane kamar nan hadithu la haraj. Wanda Ahmad da sauransu sun rawaito wani hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man waliya amalan lam yakul lahu zawja falyatazawwaj. Wanda aka bashi wilaya, aka bashi aiki, aikin gwamnati aka jibinta maka, in baka da mata to daga kuɗin gwamnati an yadda a baka allowance ka je ka yi aure. Au khadiman, ko bai da wanda zai mishi aiki, falyattakhidh khadiman, daga cikin gwamnati a bashi kuɗin batman ko kuɗin houseboy. Au maskanan, ko bai da gida a bashi ma kuɗi ya gina gida, house allowance. Au dabbatan, ko da bai da dabba, yau wace me dabba din yau? Mota, falyattakhidh dabbatan. Kuma kai tsananta mota dai ana samun tokumbo, ana samun menene, a'a je ka siyo jeep, wace ce mai tsadan ne? Prado ko? Ka je ka siyo ta. Gold plated ma ba muna ɗauka, amma ɗaya. Fa man asaba shay'an siwa zalika, to duk wanda ya ƙara wani abu banda wayannan fa huwa ghalun aw sariq, sai ya zo da shi ran tashin kiyama.
Allah sauke.
Shi yasa da ana yin shari'a musulunci za a zo ana ce zo ka zama muna gwamna, ka ce a a a a ni ina son huta. Ba ku san Annabi sallallahu alaihi wasallam wani hadisi ya ce duk wanda aka jibinta mishi wani al'amari na al'umman nan fahtajaba duna hajatihim, sai ya zama ya sa hijab, ka buga namba, ka buga, ka buga, ka buga, ba a samun shi. Ya ce ranar tashin kiyama haka Allah zai mishi, shi ma za a sa hijab tsakanin shi da Ubangiji da hajar shi. Wai da ka zama consular, chairman, House of Rep, state abin nan, duk wayannan manyan mutanen nan yanzu da kana da namban su, da muna da yanzu mu fara bugawa mu ga wa zai ɗauka. To ka san baka son mutane su dame ka, ka je ka ce ku zaɓe ni? A'a, in ka ce ku zaɓe ni, ne ku dame ni ne. Allah.
In baka son damuwa, kamar mu da muke son mu huta, masha Allah, in kwanta in bacci na in ji daɗi, ba ruwana da wannan naku. Amma ran da na ce ku zaɓe ni, to ma'ana kada in bacci. Ba za ka haɗa zaɓe ka ba kuma kana bacci, impossible. To haka abun yake. Suka sa hijab tsakaninsu da mutane, hajan mutane. Umar bin Khattab da kanshi yake fita yana ya tafaqqad ahwalin nas, da kanshi yana shiga lungu, yana jira ya ji mai sahibatul haja ko wani abu ya magani. To shi yasa muke cikin wahala da bala'i. Cikin saƙonmu su'ul i'tiqad, ash-shirk was-sihr, mummunar aqida ta shirki. Duk wani abu da Quraysh mushrikai suke yi duka musulmi yanzu wa'yansu suna yi na istighatha, na wa ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah me. To akwai masu bautawa waliyai, masu neman tabarruki da kaburruka da abubuwa ne gashi na duk ana yi. To amma me ba wanda ya fi ba mu mamaki kamar sihiri. Satinan da ya wuce Abuja akwai wani pasto, an ce har wa'azi yake na pasto. 'Yan sanda suka kama shi da jikka a hanya. Wani ɗan sanda kawai Allah ya sa ya ce ya buɗe jikkan nan, yana buɗewa sai ga kan mace. Da kuma aka zo sai aka gane wannan matar kuma wai abokiyar shi ce, suna tare. Suna tare, ya yanka ta, wai zai je tsafi ya kuɗi. Ina Kirista ya koyi tsafi? Babu shi cikin Bible. Abinda suke da shi, aljannu na shiga mutum ya fita ya shiga alade. In suna cire aljannu wannan su hanya ba za ka yi mamaki ba don sun gan karanta shi a me. Amma idan suka karanta a Bible ana yanka kan mutum a yi kuɗi. To musulmi ma da kyar za ka yi lalube ka samu mutumin da bai yarda da sihiri ba. Me Allah ya gaya muna? Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا.
To Allah a suratul Nisa na cewa alam tara ila alladhina utu nasiban, baka ganin wanda aka ba wani ɓangare min alkitab da littafi, yu'minuna bil jibti wat tagut. Al jibt wat tagut shine aka ruwaito daga Umar bin Khattab an tariq Hassan ibn Fa'id qala al jibtu as-sihr, yani yu'minuna bis sihr. Baka ganin an ba mutane littafi suna karantawa amma kuma sun imani da me? A cikin al'umman nan waye bai imani sihiri ba? Illa qalil. Sun imani. Ahmad ya ruwaito cikin Bukhari ya ce wa qala Umar aljibitu as-sihr wa tagut ash-shaytan. An ruwaito daga Abi Sa'id al-Khudri qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yudkhil imani mu'min bi sihir. Akwai wani hadisi min ibadi man asbaha mu'min billahi wa kafirun bi al-kawakib. Mu'min bis sihir, wanda ke imani da sihiri, wala qati'u rahmin, ko mai yanke zumunci, Wala kahinun ko boka, wala mannan ko mai gori, mai yawan gori ya ba in ya kyauta, wayannan ba sa shiga aljanna. Mu'min bis sihir. Ta yaya mumini ya karanta Qur'ani, wallahu khaliqu kullu shay, Allah ke halitta komai, in yansaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa me, abubuwa ga sunan kowa ƙarfi na wane ne? Shike bayarwa, shike me? Yaushe kuma zaka imani akwai wani wanda zai bayar hana, wanda zai cutar ya warkar? Ta yaya? In ba mun cire mutane imani da sihiri ba, to wani zai ci a'a, to ai sihiri haramun ne, kuma yana yi yana ci, bari in yi min ba'di zalika sa nakunu qauman salihin, kaman ikhwatu Yusuf. Bari mu yi, in mun samu motar, in mun samu gidan, sai kuma yanzu in me, in je haji, in je in umra, sai in kankare ko? Ha, abin da ake cewa ka kashe ɗanka ko ka kashe mutum, ba za ma ka samu dukiyar ba. Domin yanzu in ana maganar sihir, ba ma Yahudawa ba ne, wattaba ma
Ma ta talu shayaɗin.
wata sun shaɗi a mulki Suleiman ma kafar Suleiman walakin shaɗi na kafaru yu'allimuna nas, ba Yahudawa ba ne? Yahudu da ilimi sun gane yanzu ba, sun gane sihiri baya yi, me suke yi? Sai su yi tattali. Shi yasa Allah ya ce duribat alaihim adillatu ko aina ma faqihu illa bi hablin min Allah wa hablin min nas. Sun gane in dai kana son ƙarfi abu biyu ne, ka iya jan Ubangiji ya bi hanyanka, sannan kuma ka taimaki, ka nemi taimakon mutane. Shi yasa Yahudu yanzu komai maganar su Allah, Allah, Allah. Sannan kuma mutane, duk inda mutane ke da ƙarfi su suna ƙoƙarin jawo mutane. Amma maganar sihiri, ka je Isra'il, ka je Isra'il, Haifa, ka je Tel Aviv, ba wani ba Isra'il zai kama ka wai ya yanka wuyanka wai yana neman kuɗi ko ƙarfi don ya kashe ɗan adam, babu. Ka je Turai yanzu gaba ɗaya duk sun waye wannan, sun gane sorcery, duk wannan khurafat ƙarya ne. Ba mai kuɗi, Elon Musk, ka je ka tambaye shi waye ɗan waye yanka ya kuɗi. To yaushe za a yi ummatu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ita ce ke imani da sihiri, bayan duniya yanzu ta yi ta wuce ma wannan, an bashi ya zama tatsuniya, ya zama magic, magic yani ya zama abin dariya. Akwai school of magic, school of magic, ka je ka ga yadda ake yaudara, a dariya ake yi. Amma har yanzu al'ummar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta imani da sihiri, cewa wani na da ƙarfi, har cikin littattafai a ce wai akwai wani sihiri, don iya sihiri zai iya shuka ƙwayan abu kamar ƙwayan masara, yanzu yanzu nan ta fito kuma har a ci masara. Wannan ai bai san ma mai musulunci ba. In ka ce to ya qaum ya saharatu fir'aun, ba abin da suka iya, inna ma sana'u kai da sahir wala yuflihu sahir. Ya qaumu fir'aun, ma saharatu fir'aun, me yasa abun nan dabaru kawai suka iya, ba su iya wannan sihirin jawo aljannu ba. A in kace masa ci ai saharatu fir'aun su sihirin sha'awaza, sihirin siddabaru ne. A'a, yani fir'auna shine shugaban duniya a lokacin da yake kuma wa ba'ath fil madaini hashirin ya tuka bi kulli sahirin mai alim, ku zo da duk mai irin sihiri na mai ilimi, wa lana'atiyannahum bi sihirin mai mithlihi, za mu zo musu da irin sihirin Musa. Na Musa sihiri ne na dabaru, to Musa fir'auna irin shi yake nema. Kuma ce aje duka duniya a samo wanda ya iya irin na Musa. Aka je aka lalubo, aka lalubo, an samu irin na Musa? To yau waye zai samu irin na Musan? To ya suka imani da sihiri? To zai yi al'umma da ta imani da sihiri ba za a galaba ta ba. To lokaci ya yi fa. To shi kenan. To da sura ko?
To kun gani ko? Shi yasa ka galaba mu alƙidan ma ba kyau. Kuma yanzu ka tara Ahlus sunna, duk wayannan suke kiran su menene, ka tara su ka ce man minhum bai imani da jibt ba, ka yamu wanda bai imani da jibt ba, to za su ci nasara. Kuma ba daman Kitabut Tauhid da muka karanta ba, da muna can durme.
Kwarai da gaske.
Ni da akwai ba wanda a cikin kunan ba wanda ya kai ni tsoron aljannu da.
Allah shiga ta malam.
Ina nan Sardauna Memorial College, wata rana kawai sai na ji yara suna hira, wai suna jin aljannu na ƙwallo cikin dare. Allah ke gaya mana innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Ba duk wanda ya ce maka ya ji aljani ko ya ga aljani, shine ma Shafi ya ce ba karɓan shahada shi dan makareci ne. Allah ya yi su yanda ba ma jin su, ba ma ganin su, ba ma komai. Saboda haka dan ji yara suna wannan abun nan sai hankali na tashi, sai kuma sai kaga can cikin dare sai in tashi in yi ta saurare. Wajen 19 to na shiga 1972, to sai zama 1973 4 5 haka, 75 ko a kafin 75, dan 76 na kare, so wajen 73 74 El-Kanemi House. Dama daga namu house ɗinmu sai filin ƙwallon. Sai na zo na gaya wa malam, sai malam shi ƙyale su. Wannan cewa ƙyale su nan shine ya warkar da ni. Inna ma zalikum ash-shaytan yukhawwifu awliya'ahu fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Kawai sai a ta tsorar da al'umma Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta tsoratar da ita. Wa ya kamata ta ji tsoro? Muna tsoron Allah? Ba wa tsoron Ubangiji kamar yadda muke tsoron aljannu. Misali, hadi masu ruƙaya nan, in ka ce me yasa kuke ko, to ka kaya musu in ma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billah. Ka ce me in kana tsammani yana da masul jin, ka ce ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ko a'a, ai ba za ta yi aiki ba, sai dai shi ya yi mishi me ruƙuya. Yani kai idza ista'aza bika zai aiki, amma shi idza ista'aza billah ba zai aiki ba, ba zai aiki ba. Maganin shaidan harshe, a'udhu billahi, shine maganin shaidan fa. Amma kafirai fa wa'idu lahum mastata'tum min quwwa. Kun ga kafirai sun fi shaidan me? Sun fi shi ƙarfi. To amma me? Al'umma ga ta nan cikin khurafat, al'umma ga ta nan imani da sihiri da tsoron aljannu, tsoron to ya za ya galaba wannan al'umma ba? Dole galaba ta. Khurafat ya mata yawa. To sai kuma Allah na halaka al'umma banda zunubinta kuma zunubin shugabanni. Allah ya ce wa kazalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha.
وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون.
Sannan kuma ya ce wa idza aradna an nuhlika qaryatan.
وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا.
To bayan zunubin al'umma da muka bayyana ga sunan tun daga aƙidan mu, daga komai namu, daga mu'amalan mu, daga fasikanci, duk abin da kake Allah ke halaka al'umma akwai shi a cikin al'umma. To bayan haka kuma fa zai yi al'umma saliha ce, amma shugabannin kuma mutrafiha, masu jin daɗinta su ne fasikan. Duk da haka Allah zai halaka wannan al'umma. Shin da muka ce duka wannan fasadi ana samu a cikin al'umman nan, to shugabannin namu salihai ne? To tambaya ta biyu, Tunda ba salihai ba ne, laifin al'umman da zunuban al'umman in an sa ta shi a sikeli da laifin shugabanni da fasikancin su in an sa shi a sikeli, na wani sikeli zai rinjaya? Wa zai rinjaya?
Malam, ɓannan shugabanni ta fi yawa.
Wannan ba taskiyatun nasu ne?
Dan su ne ake larkakewa.
To, wato mutane kamar wani masal ne ake cewa annasu ala dini mulukihim, annasu ala dini mulukihim. Duk inda shugabanni suka yi na mutane suke karkada. So in shugabanni suna fasikanci, al'umma za ta yi fasikanci. To shi yasa ba kawai mu yi ma mutane wa'azi ba kuma alfasha, su kansu shugabannin su ma yanzu ya zama wajibi a koma akala. Kuma ba ku sani ba, malaman kuma sun fi haɗari ma akan wayannan 'yan siyasan nan fa. Malamai sun fi haɗari domin su ne haƙiƙanin gaskiya suke raba kan mutane. Kuma kowane malami in ka tambaye shi a haɗa kai, a'a, domin shi yana shugabancin wani ɓangare bai so ya sauko a zama daidai a haɗa kai, wato bai da irin wannan ruhi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yaba jikan shi Al-Hasan bin Ali, inna ibni hadha la sayyid. Shine shugabanci, ka sauka a dan a haɗa me?
A haɗa kai.
To ba mu da irin wannan shugabanni, sai kowa ya cije, ba son haɗin kai. Kun gani ni lokacin da na dawo na ce kai, ai jama'a za ta bi da waƙa mata sunna, ya kamata in dai muna kira zuwa ga sunna, muna so kuma mu samu ta'athiri, kuma kan bid'a ta taso. To mafi ƙarancin abu mu haɗe, mafi karanci mu haɗe, kuma mu haɗe ala usus ilmiya, ba wai kawai a haɗe ba haka na da baki an haɗu, a haɗe ala usus, sai a yi majlis ta'sis jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna. Majlis ta'sis, duk wanda aka kafa izala 90 nawa?
78, 75.
A 78. Duk malamin da ke wa'azi da aka kafa izala 1978 duka kakaf ya zama memba na majalisar ta'sis, memba, domin su ne da wa'azinsu ne aka kafa wannan ƙungiya. Saboda haka in sun zo annual general meeting, in suna so sai su yi zaɓe chairman, in suna son chairman na wani lokaci koko na dindindin, yanda sai an yi constitution, sai an yi drafting constitution, domin ba dan mutum ba ne, don kai ma ka mutu wani ya zo ga hanya an yi. Ba inda ban je ba ƙasar nan, shugabannin ƙasa, wani shugaban ƙasar ma da ya rijistan izala sai da ya same shi ya ce ya yadda, ya yadda, kowa ya yadda. Duk manyan shugabannin da kuke gani, ku zo a haɗa kan al'umman nan. To suwa suka cije suka tabbata ba haɗu ba? Su shugabannin ƙungiyoyin, shugabannin ƙungiyoyin suka ƙi yadda. Yani wa tasimu bi hablillahi jami'an, zaka karanta ma mutane shine ma shi'ar na jama'atu zalata bid'a wa qamatu wa tasimu bi hablillahi, shi din ma kawai ba za mu iya ba, balle kuma mu ce bari a zo a yi magana Jama'atu Nasril Islam domin ita ce ta haɗa duka tsawa'if, a zo a ƙara farfaɗo da Jama'atul Nasrul Islam, farfaɗo da ita, a yi wani abu da ya kamata. Ina shugabanni ba za su yadda a yi haka ba. Saboda in ba mun dawo mun yi constitution ba na Jama'atu Izalatul Bid'a, a yi constitution A ba kuma mutane iko su naɗa, sannan kuma decision making, in za a yi decision ga yadda za a yi, ba istibdad ba. Don kai kana chairman, mutane an zo ɗaga hannu ake yi. Ba ku ganin United Nation ɗaga hannu ake yi? Misali, 'yan takara biyu sun zo, wa za a goyi baya? Ba maganan chairman zai ce a'a, na yi overruling ba ne. A'a, na in kana so kai overruling, ka iya convincing members su zama wanda kai ma kake so ya zama yana da me, yana da majority. Duk ba mu bi inda muka fada cikin abin da muka fada. Sannan bayan mun fada cikin wannan rami din, akwai wani a cikinsu wanda zai iya fitowa ya yi ma maganan cewa muna cikin rami? To kun ga in shugabanni suka lalace, al'umma za ta lalace. So da rabon shugabanninmu shi ke kawo mana rauni. Sannan kuma sunna ta samu nakas har bid'a. Wallahi kana da kwanan nan da muke noma na gane wani abu fa, in baka kula da gonarka ba, ciyayi za su me, weed zai me, eh, zai ɗauke wurin. Wani akwai wani wuta-wuta ne kuke kiran shi. Sunna da take da ƙarfi, ya kuka ji sautin bid'a?
Ta yi ƙasa.
Yanzu fa?
Ta yi sama.
Gona ta yi weeds.
Ta yi ciyawa.
Ta yi ciyawa. Eh, ta yi me? Ta yi gona, ta yi badankama.
Sa a yi mata feshi.
Ai to in kai feshi har naka abin nan zai wuce. Shi ne matsalan. So double haka shugabannin su ji wannan wa'azi su dawo mu zama Alhassan bin Ali radiyallahu anhu. Mu yi hankuri mu haɗe, mu yi hankuri a yi constitution don masu zuwa, ba don mu ba, don masu me kasu rarrabu. Allah shirya da mu. To akwai abubuwa da yawa dai, bari in tsaya nan, lokaci yayi, kun gaji, na gaji ni ma. Kun gane, akwai hadith Huzaifa da na ce zai muku magana akan shi. At-tanafus ala dunya, abin da ke halaka al'umma, tanafus ala dunya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya ce mal faqru akhsha alaikum, wallahi ba na tsoron muku talauci, walakinni akhsha alaikum an tusallata ad-dunya alaikum, Allah ya dora duniya akan ku kama busitat, kamar yadda Allah ya buɗe wa alaman kana qablakum, ya buɗe wa wa'anda suke gabani ke buɗe musu duniya, suka dinga fatanafasuha, suka dinga munafasa, jayayya akan duniya, kama tanafasuha, ko ta tanafasu, ku yi munafasa a cikin ta kamar yadda suka yi, wa tuhlikakum kama ahlakatuhum. Wallahi Annabi ya ce na tsoro a buɗe muku duniya, duniya nan ta sa ku ta me fada. Shugabanni shi yasa suke fada duniya. To kuma in kuna faɗa don duniya za ta halaka ku kamar yadda ta halaka me. Saboda haka tanafus ala duniya na ciki. Wannan hadith na Huzaifa za mu kulle magana mu da shi. Huzaifatul Yaman shi na ke kira sirrin Nabi. Ya ce kana nasu yasaluna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an khair, mutane su kasance suna tambaya Annabi game da alheri, wa kuntu as'aluhu an shar, amma ni in na zo ina tambayin shi game da sharri, makhafata an yudrikani, tsoron kada sharrin ya shafe ni. Sun an zo ana tambayar su mutane neman falala da wasu abu, sai ce shi kuma Annabi me ne na sharri? Sau daga cikin abin da ya tambaye Annabi ya ce ya Rasulullah, inna kunna fi jahiliyatin wa shar, mun kasance cikin jahiliya da sharri, fa ja'ana Allahu bi hadha alkhair, sai Allah ya zo mana wannan alheri, wato shi zuwan manzon Allah alaihi salatu wassalam. Fa hal ba'da hadha alkhair, bayan zuwan ka wannan na alherin da ka zo, sharrun, wani sharri zai zo? Qala na'am. Fa qultu hal ba'da zalika shar, to bayan wannan sharrin da zai zo bayan ka, min khair, wani alheri zai zo? Qala na'am, akwai wani alheri da zai zo, fihi dakhan, amma yana da hayaki. Qultu wa ma dakhanuhu, me hayakin wannan alherin? Qala qaumun yastannuna bighairi sunnati, mutane ne suna aiki, yastannuna ne suna aiki, bighairi sunnati, ba tare da sunnata ba, ba sa bin sunna diddigidigi su bita. Wa yahduna bighairi hadi, kuma suna shiryuwa ba tare Suna neman shari'a ko suna shari'a ba tare da shari'a na ba. Ta'arifu minhum, zaka ga wani abu ya dace da shari'a, wa tunkir, kuma zaka ga wani abu ya saba ma shari'a. Fa qultu hal ba'da zalika khair al khair min shar? To bayan wannan alherin da akwai hayaki, akwai wani sharri? Qala na'am, du'atun ala abwab jahannam, masu kira kan kofofin jahannama. Man ajabahum, duk wanda ya ba su ansa, ilaiha qadhafuhu fiha, za su tura shi ciki. Fa qultu ya rasulullah sifhum lana, ka yi mun sifarsu. Qala na'am, qaumun min jildatina, mutane daga fatan mu, wa yatakallamuna bi alsinatina, suna magana da harsunan mu. Qultu ya rasulullah fa ma tara in adrakni dhalika, inna riska wannan me zan ya manzo Allah? Qala talzam jama'atul muslimin, ka lazimci jama'ar musulmai, wa imamahum, da shugabansu. Fa qultu fa in lam takul lahum jama'a, to in babu ba jama'a, wala Imam, kuma babu ma shugaba. Qala fa'tazil tilka al-firaq kullaha, ka guji duka wayannan ƙungiyoyin. Walau an ta'adda, ko da zaka cije ala asali shajara, jijiyar icce, ko da ita zaka ce, wato abunda ma bai da amfani, hatta yudrika kal maut, har zuwa mutuwa ya same ka, anta ala zalika, kana hakan kan haka. Maganan nan shine wannan hadith ya dunkule mana abubuwan da za su faru. Alherin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alheri ne ya zo safi, babu wani hayaki ko wani kura, gashi nan mahijjatul bayda. Bayan shi fa sharri zai zo, sharri. To hadith annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna karni na ɗaya, na biyu, na uku, manzo Allah da kanshi ya kiyaye, ya ce su lafiya lafiya da lafiya lau suke, karni na ɗaya, na biyu, na uku. Daga nan kuma ya ce mutum zai zo yana ba da shaida ba nemi shaidar shi ba, kuma ya zarfi musamman mutane su fara ƙiba, yani son duniya. Shin bayan wannan alherin da manzo Allah ya zo da shi da karni na uku na farko, shin akwai sharri? Ya ce wani sharri zai zo. Amma bayan wannan sharrin fa, in ka duba kuma bayan ƙurunin thalatha, dukkan wani sharri da ya shigo mana na firaq, al-mu'tazila, al-jahmiyya, al-kaza, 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 duka bayan karni na uku ne. Yasa su Malik ba sani ba. Daga zuwan su Ahmad, su Shafi'i, duk cikin wannan karnin ne. Wanda ya tsira Malik da Abu Hanifa. Sai ɓanna ta zo, sai kuma irin in kuna ji ana cewa asha'ira, al-asha'ira misalai, ai asha'ira sun zo suna ba da raddi ne linufatis sifa, suna ba da raddi ne, suna ƙoƙarin gyara ne, amma kuma ba su so su gyara da yadda sunna take ko shi na ke cewa asha'ira ta'arifu minhum wa tunkir, amma suna da alheri. Zai mutane a gyara, suna son gyara, za su yi kuskure wani wuri ka gane wani, to wannan da alheri ne. To bayan su fa akwai sharin da zai zo, du'at ala babu jahannam, dajjalun. Na ga annabi ya ce mun kaza, na yi, wato za a gurɓata addinin gaba ɗaya. Kuma za ka zo, ai da ƙasan nan da ka shigo da takarda in dai da larabci ne sai a ce sadaƙallahu ko? To kun ga yanzu yadda aka karkatar da mutane, du'at ala babun nar. Yanzu a ƙasan nan mutum ya zo ya ce maka matukan Allah na nan kuma bawa na nan, babu tauhidi sai bawa ya zama Allah, Allah ya zama bawa. Kuma gashi mutane ratatata suna me? Wannan ba kira zuwa, me yake kira zuwa gare shi? Ba wai kage su suke faɗa da kansu. In matukan bawa da Allah ba su haɗe ba, in matukan bawa in ba su haɗe ba, to har yanzu ba tauhidi. Kuma ya zo kuma ya tabin shi. Wannan ya ƙwarna ne ba yi ba da addini. Har yanzu kuna gani a cikin wasu. Allah shirya da mu. Saboda haka sai mu yi abu. Wannan hadisin ba yana cewa kada a yi ba ne. Wannan hadisi yana taimaka maka ne ka gane gaskiya da ɓata. Amma me Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Ba ma son wani arziki daga gare ku ciyarwa. Saboda haka Ci gaba da yin abin da yake ma'aruf, kuma kuna hannuwa da abin da yake nahayi har Allah ya zo da ajalin shi. Bai canja addini, amma za ka san gaskiya da bata. Saboda haka a dunkule dai, al'umman nan halinmu yana cikin wahala. Al'umman nan ba ta da lafiya. Kun san yau in ka je asibiti, ka je ICU, intensive care me, kaga mutum an sa mishi oxygen, an sa mishi drip, kuma ga mashin yana ɗe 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 ɗe, yana da lafiya? To halin al'umman nan kenan. Halin al'umman nan kenan. Muna ICU. So muna buƙatar ƙwararrun likitoci, masana addini, masana tauhidi, masana fiƙihu, su shirya da al'umman nan ta fita daga wannan ruɗani da ta shiga, domin mu dawo da darajarmu. Za a iya dawo da darajar? Za a iya. Ƙaumu Yunus sun ba da misali, Allah ya ba mu misali da ƙaumu Yunus da suka yi imani, sai Allah ya kuɓe musu duka azaba. Mu ma Allah zai iya mu dawo, amma sai mun dawo kan me? Kan hanya. Babu wani sabi. Allah ya shirya da mu. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin.
Alhamdulillah, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan faɗakarwa da babban malaminmu kuma uba ya yi muna a wannan masallaci. A wannan masallaci. Alhamdulillah, malam Allah ya saka da alkhairi. Kasancewar malam ya zo ya gabatar mana da karatu, ba za mu ce a tashi haka ba, kila za mu kintaci mutum uku, mutum uku idan akwai tambaya, to za mu ba da dama ga mutum uku su yi, malam ya ba da amsa. Sauran tambayoyin, tunda ana bibiyar karatun malam, insha Allah aka rubuta za a tafi da shi a sauran karatuntukansa, malam zai ba da amsa, za kuma a ji. Idan akwai tambaya, mutane uku. To, Malam Yunus.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Amin.
Alhamdulillah.
Magana haɗin kai da malam yayi yana cikin abin da mu dama yana yawan damu.
Ai.
Yawanci duk lokacin da aka yi baki na manyan malamai a nan, muna jin daɗi in suka taɓa wannan matsala. Amma babban abin da ya fi damun mu shine akwai abubuwan da aiki suke buƙata na a fara.
Haka. Haka.
Muna roƙo Allah ya ba malam iko, Allah ya ba shi dama, Allah ya sa wancan aikin da ya yi lokacin da ya dawo, Allah ya sa malam ya daɗa samun ƙwarin gwiwa da mataimaka da mashawarta za su taimaka mai wajen wannan aikin a daɗa jaddada shi.
Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu ikon mu tuba, mu dawo mu haɗa kanmu, amma mu haɗa bi hablillahi. Allah ya ba da iko.
Amin. Sai mutum na biyu. Bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Daga ta malam, tambaya ta ni, wato karatu ya wasa ƙwaƙwalwa ta, na ji kamar yanzu ma za mu fara.
Alhamdulillah.
Wace hanya za mu bi wadda za ta dace mu bi ta mu samu rahama Allah? Dan yadda aka karatun yanzu, yadda na fahimce shi, sai na ga akwai aiki gabanmu kafin mu dawo hanya wadda za ta kai mu ga samun tsira.
In kuwa to abin da karatu ya nuna, al'umma tana da matsala, shugabannin al'umma suna da matsala, amma in an samu shugabanni suka gyaru, to kuma shugabanni za su iya gyara al'umma. Kuma shugabannin nan na gaya muku malamai, in malamai za a samu Allah ya karkato hankalinsu su dawo a tsaya akan gaskiya, a yi komai da tsarin shi, to biznillahi sauran abubuwa za su zo da sauƙi. Saboda haka muna kiran malamai yanzu su haɗa kansu, amma wurin haɗa kan kuma bi habilillah, su haɗu akan igiyar Allah. Rarrabuwar mu nan kuskure ne, Kuma yana ƙara mana rauni, kuma raunin nan gashi ya bayyana a gare mu gaba ɗaya. Ana cutanmu, ba ma iya kare kanmu, balle ma mu ce wai mu rama. Kare kanmu ma ba mu iya yi. Saboda haka mu fara da kanmu, malamai su haɗa kansu, sannan kuma su yi wa al'umma wa'azin da za su haɗa kai, cewa haɗa kan ma shi kanshi umarni ne na Ubangiji ai. Kamar da aka ce ai sallah, ai azumi, kada a sha giya, haka haɗin kai kuma da rashin rabuwa shi ma ibada ce.
Sai mutum na uku.
Eh, wa alaikum.
Na ƙarshe.
Eh.
Malam, ka yi magana akan maganar cewa ana tsorata mutane da aljanu, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma cewa aljanu suna ganin mu ta yadda mu ba ma ganin su, ba ma da wani access da su.
Haka.
So amma yanzu malam, kamar ana ruƙuya, za ka ga ana yin magana da su, kuma har ana karanta Ƙur'ani ma suna bi a yanda dai yanda muke gani haka. To shine na ce bari.
Shine zahiri. Wato da sai mai da kai coci ka gama da mutanen coci kafin ka zo wurina. Domin su suna magana da su, suna yin abubuwa, kuma suna nuna cross, cross yana magani komai. Cross fa da aka ce wai Allah ne aka kere fa, wai yana maganin aljani shi ma. So in ka gama da mutanen coci sai ka zo sai mu yi da
To za mu
Ka gane abin da nake nufi ko?
Ɗaya za mu ƙara.
Wale.
Ya riga ka.
Eh, ba shi ba wa Allah nan. Palestine. Eh. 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 A suna da laifi mana. Ya ayyuhal ladina amanu, eh? Insha Allah duk wanda kafiri ya kashe ya yi shahada. Umar bin Khattab radiyallahu anhu da Abu Lu'lu'a ya shaka mai wuka. Ya ce wane ne? Aka ce majusi ne. Sai gode Allah cewa wanda yake bai taba Allah sujada ba shi ya kashe shi. Saboda kan insha Allah shahada suka yi. Sannan kuma duk wanda ke da ikon yayi wani abu ya ƙi, to kuma yana da laifi. Da ce qatilul ladzina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum. In mutanen Falastin ba sa iya, sai ya koma mutanen Jordan da Egypt. In Jordan da Egypt ba sa iya, sai ya ƙara faɗaɗawa zuwa Libya, zuwa har ya zo har Najeriya. Sannan kuma ba wai ba za a iya ba, za a iya. Me yasa? Faisal, sarkin Saudi Arabia, ba wai kashe yaƙi kawai Faransa da Ingila da Amerika suka shiga janibin Isra'il. Ya ce, a muna ba ku mai, kuma yaƙi ya zo da maƙiyanmu, kuma ku je da jiragenku ku taimaka. Ya ce mun hana ku mai. Allah ba zai mana hisabi ya ce to ga Faisal ya yi ba? Kuma abubuwan da ya faɗa kenan, ya ce ko da ruwa za mu sha da dabino da man raƙumi ya ishe mu. To waye yau zai zo ya ce mu wai shi babba ne a cikin musulmi, wai ba zai iya yin taɓuka ba ya taimaka game da Falastin? Ga King Faisal ya yi, bin Sa'ud. Sannan akwai wani shugaban soja wanda ya ritaya, yaƙin Gaza ɗin nan, Gaza da ake yi, Al Jazeera yake, na mance da sunan shi. Wani general, kullum shi an yi wani abu shi ke zuwa yana tahlil. Faiz ne? Faiz ko? To shi wannan sojan nan akwai ta magana da yi. Aka ce mishi duk abin da ka gani na yaƙin Isra'il da Hamas a dunkule, me za ka ce? Sai ce ya yi babban baƙin ciki. Ya yi babban baƙin ciki. Yanda ya ga Hamas, mutane 'yan tsiraru wanda ma ba a bari a fili su yi makamai, ƙarƙashin ƙasa suke shiga su yi ƙera makamai da suke yaƙi da shi, suka dage suka doge. Kuma har yau ɗin da muke magana fa, har yau ba gama da su ba. Ya ce abin da ya ba shi takaici, yaya za a yi wannan sojan Isra'il ɗin nan bai kai ƙarfin shi ba, A 1976 ne ko 73 ya gama da sojan Misira, sojan Egypt, sojan Jordan, sojan Iraq cikin kwana 6 wai gama da su. Ma'ana da da gaske Misrawa, da da gaske mutanen Urdun da Syria da Iraq da Saudi Arabia da sauransu, inda da gaske suke son Isra'il, yau ɗin za su kamo ta. Wato ya nuna kenan ba da me? Ba da gaske ake yi ba. Hamas ta nuna haka. Me yasa ba za su hankuri ba? Taliban shekara 12 suka yi hankuri, Amerika na jefa musu bama shekara 20, Allah ya ba su me? Wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. To saboda haka muna da laifi dukanmu, amma mu mun ƙoƙarin abun da za mu iya kasan nan. Abun da za mu iya shine yan kwabban mu mu tara mu ce gashi a kai inda zai taimaka musu. Ko kai baka ba da naka ba? Eh eh, baka bayar ba kenan. Shi kenan insha Allah. To shi kenan ba. Ta alhamdulillah.
Alhamdulillah. Malam, Allah ya saka da alkhairi.
To amin amin.
A shigowar malam masallacin nan farko ya kalli cikin masallaci sai ya buƙace mu da mu karanto mashi sunayen kaɗan daga cikin waɗanda suka ba da gudunmawa. To wannan 'yan kaɗan ne daga cikin yanki mai yawa waɗanda suka ba da gudunmawa. Muna fata sauran ma da ba ambaci sunan shi ba to suna cikin addu'ar da malam zai yi. Da farko akwai Alhaji Awwalu Rano wanda aka fi sani da AA Rano.
To Allah ya saka mishi.
Akwai Sanata Adamu Lawal, sanata mai wakiltan Kaduna ta Tsakiya.
Allahu akbar.
Akwai Alhaji Murtala a Mafsa Mu'afsa, Alhaji Murtala Mu'afsa. Akwai Alhaji Abdullahi AAM Plastic. Akwai Dr. Ahmad Makarfi, tsohon gwamnan jihar Kaduna. Akwai Alhaji Usman Sardaunan Badarawa.
Masha Allah.
Akwai Dr. Yahuza Yashe. Akwai Honorable Kabiru Yakubu Jarumi, tsohon shugaban karamar hukumar Kaduna ta Kudu. Akwai tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Akwai Alhaji Murtala Shehu Giyaɗe, NNPC, shugaban NNPC. Akwai Architect Muhammad Namadi Sambo. Akwai to wa'annan su ne kaɗan daga ciki da muka ambata. Malam, suna nan jibge da yawa. Da mun san za ka yi wannan tambaya, da mun zo da sunayen gaba ɗaya, zai kuma ci mana lokaci. Sai a ƙarshen ƙarshe zan gabatar da ciyaman na kwamitin wannan masallaci domin ya tashi ya miƙa kalmomi na godiya, sai mu tashi mu sallah domin mu bar malam ya je ya sarara. Sauran jama'a muna fatar Allah ya kai kowa gidan shi lafiya. Ciyaman, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا الكريم وبعد. السلام عليكم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna gode ma Allah da ya ba babban malaminmu a Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Gumi damar zuwa wannan masallacin Ɗan Fodiyo da ke unguwar Sunusi, Kaduna, don ya gudanar da muhadara. Muna roƙon Allah ya sa kama malam da alheri.
Amin.
Kuma muna godiya ga malamai da suka rako dakta da ɗalibansa don gudanar da wannan muhadara. Allah ya sa kanka muku da alheri.
Amin.
Muna roƙon Allah ya mai da kowa gidan.
Saboda uzuri bai samu damar halartar wannan wuri ba.
To, alhamdulillah.
Ina roƙon Allah ya da malam ya zo lafiya, Allah ya mai da shi gida lafiya.
Amin.
Alhamdulillah, ina nuna farin ciki na ga Allah da godiya ga Allah da ya nuna min wannan rana. Wato wannan rana ina farin ciki sosai da ita, ba don komai ba, malam yana na ɗaya daga cikin mutumin da muka samu lokacin da muke son mu rusa wannan masallaci don mu gina shi. Alhamdulillah, muka samu malam a gida, wato domin sanar da shi cewa in Allah ya ba mu iko muna son mu sabunta wannan masallaci. Kuma malam ya yi na'am da wannan magana ya kuma yi mana addu'a da fatan alheri. To godiya da nake yi ga Allah, yau gashi malam ya zo wannan masallaci bayan rusa shi ya gabatar da muhadara. Wannan ba ƙaramin farin ciki ba ne, ba kuma ƙaramin ni'ima ba ce da Allah ya mana.
Alhamdulillah.
Saboda haka muna gode ma Allah.
Alhamdulillah.
Kuma malam wannan masallacin Ɗan Fodiyo wato gidansa ne. Saboda haka malam zai ci gaba da kasancewa da zuwa wannan wuri duk lokacin da muka gabatar da buƙatar mu ta ya zo ya mana muhadara ko wani abu wanda ya shafi musulunci.
Insha Allah.
Alhamdulillah, akwai lokacin da malam ya zo don ya duba wannan aiki da yake gudana na ginin masallaci. Malam ya ba mu shawara akan cewa wannan makaranta da muke da ita akwai buƙatar wato mu gina hall na JAMB. Kuma da taimakon Allah yau Allah ya ba da iko ga hall ya ginu kusan wato hawa biyu, wanda insha Allah ya zama ICT center, wato wanda za a yi JAMB da kuma center ta abin da ya shafi
WAEC da exams da sauransu.
Da NECO. So muna gode ma wannan ni'ima da Allah ya mana da kuma gudunmawa da malam yake ba mu. Allah Ubangiji ya saka ka masa da alheri. Muna fatar Allah Ubangiji ya mai da malam gida lafiya. Haka kuma a madadin wannan kwamiti na masallacin Ɗan Fodiyo yana miƙa godiyarsa ga al'umma da suka samu dama halartar wannan wato muhadara. Muna fata Allah Ubangiji ya ba mu iko aiki da abin da malam ya karantar da mu. Allah kuma ya mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A maganar da zan yi ma a ciyaman yayi, wani lokacin malam zai taho ya shigo ya duba yadda ayyukan nan suke. Haka kuma shawarwari da shi da ɗan uwansa lallai sun dage suna ba da shawarwa. Wani lokacin a tafar gida a zauna da su ƙwarai da gaske. Malam babu abin da za a ce sai dai godiya. Haka nan shugaban ƙungiyar jama'a ce za su biya wai Iqamatus Sunna, Dr. Balalau, shi ma shawarwari an yi, ya kuma ziyarto wurin nan. Haka Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun ya zo wurin nan, ya zaga aikin nan, ya yi farin ciki. In Allah ya kai mu ranar Juma'a, Dr. Abdulkadir Sale Kazaure da Dr. Rabiu Umar Rijiyar Lemo za su halarta wannan masallacin don gabatar da muhadara in Allah ya so ya yarda. Sannan Sheikh Basiru Unguwar Mai Kawo shi ma zai zo in Allah ya so.
Abdul Basir.
Abdul Basir Unguwar Mai Kawo shi ma zai halarta wannan masallaci don gabatar da muhadara. Hakanan Sheikh Mansur Abu Yola, shi ma Abubakar Yola, insha Allah zai halarto. Haka Dr. Sheikh Salihu Abubakar Salihu Zaria, shi ma ranar Asabar, ranar Alhamis zai ma mata zalla ne shi ma muhadara. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba wa'annan malamai cikakken lafiya da kuma a amfanu da ilimin da Allah ya ba su, kamar yadda malam ya zo ya mana wannan karatu, Allah ya ba mu ikon aiwatarwa.
Amin.
Lallai akwai jan aiki, akwai jan aiki. Sheikh Aminu Ibrahim Sautu Sunna sun je Birnin Gwari Wancan Juma'a da ta wuce yana dawowa ya to wajen walima, ya yi bayani shigen abin da malam yake faɗa wallahi a wurin wannan walima. Allah ya ba mu ikon aiwatarwa.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A duka bayan sallar magariba ranar Juma'a, ranar Alhamis ƙarfe 4 na mata, ranar Asabar bayan sallar magariba insha Allah. Kuma za a ga sanarwa za ta tafi. Masu ɗaukan karatu ga sanar su ma za su ta sakin sanarwa. Sai addu'a.
To sallu ala nabi. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على.